To jama'a masu bibiyan mu, wani abu ne ya faru kamar wannan bawan Allah mai suna Hayatu, wannan matar shi ce. To abin da ya faru shine ya ɗan yi soyayya da wata yarinya, daga baya sai ta zo ta samu ciki ba ta hanyar aure ba, sai aka maƙala mashi har jami'an tsaron 'yan sanda suka tilasta shi dole sai ya ɗauka. Bayanin da muke so ku sani shine idan kuka ji labarin za ku ji dalili. To me ya faru da kai?
Eh, na yi soyayya da ita ne fiye da shekara 1.5 yanda ake magana, kuma mun rabu ma tuntuni. Ta zo daga baya bayan gama ba ta ji na rabu da ita, ta zo ta samu ciki ta haihu. Mun yi cewa in ta haihu za a je a yi mana test ɗin jini, ba a yi test ɗin jini ba, 'yan sanda suka zo. Na tsorata na gudu saboda ina matuƙan tsoron dama hukuma. Da na je can, na je a firgice, ina zuwa ba a bincike ni ba, da aka kama ni duka tun da dama a tsorace nake. A haka dai sun suka fahimta yadda nake har na amsa musu abun da na san ban yi ba kuma na ɗora ma na ce na yi.
To amma me yasa ka amince ka ce yayi duka ne ko hantara ko wani abu?
Gaskiya akwai duka ma, sannan kuma akwai hantara ɗin ma. Tunda sun fahimta cewa ba wai na saba zuwa gaban hukuma ba ne.
To kai ya aka To kai ya aka ka gano yarinyar ba ta jin magana?
Ban taɓa zuwa ba. Eh, yarinyar gaskiya tana da biye-biyen maza.
Ya aka ka sani?
Saboda tana anguwa ɗaya muke da ita. Kuma wannan ma matana sun mun bayani a kanta. Kuma tun daga nan na ce in sha Allah na rabu da ita.
To kai ta ya kuka fara soyayya da ita, ina ka san ta?
Eh, tana aiki ne.
Wane irin aiki?
To ta nan ne.
Wane irin aiki?
Aiki da take na irin gidajen aiki haka. A hanya muka haɗu da ita. Muka yi magana da ita, ta nan ne na fara sanin ta, muka fara haɗuwa da ita.
Eh, kamar su wane suka gaya maka ba ta jin magana?
Eh, farkon wanda suka gaya min matana ne da ita da wata ƙawarta. Suka gaya mun.
To yanzu a iya cewa ka ce ta yi ciki, ta haihu, kuma ya aka ce ake so a maƙala maka naka ne?
Eh, ta haihu saboda agreement ɗin da muka ajiye, in ta haihu za mu je a yi test ɗin jini tunda ni na ce ba nawa ba ne. Ko a wurin 'yan sandan an yi bincike, na gaya musu ba nawa ba ne, to amma tun daga wurin da suka fara wannan ɗina challenging ɗina na firgice. Har ma dai na dawo na ce eh, na yi, na taɓa yi.
Eh, kai ce ka taɓa kai, amma kai tsakanin da Allah baka taɓa yin wani abu bai taɓa haɗa ku ba?
Tsakani ga Allah ban taɓa ba. Wani abu bai taɓa haɗa ni da ita ba domin ko da a nan su kansu na gaya musu. In a nan sun mun hukunci, a lahira ma zan je in tadda hukuncin Allah, kuma hukuncin Allah shine nan gaske.
To amma kai ka ba da goyon bayan a yi gwajin jinin, to wace ba za a je a yi gwajin jinin ba?
A'a, ai ba ma a yi magana gwajin jini ba. Kwata-kwata ma. Aka gama case ɗin aka rufe a matsayin ni ne na ansa.
To yanzu da me da me aka ce kamar yarinyar da yaron?
Eh, an ce zan kula da yarinya.
Yarinya ce ta haifa?
Eh, yarinya ce. Da kuma ita.
To yanzu ka taɓa sayan wani abu?
A'a, ba abun da na taɓa sai.
Saboda?
Saboda ni a ranar ma na san ta haihu.
To ka daɗe baka ƙara ganin ta ba ne sai dai kawai ka ji labarin ta haihu, ko akwai wanda ya gaya maka tana ciki dama?
Gaskiya tun lokacin da aka gaya mun tana ciki, da aka zo one time ɗin da na dawo bayan na gama rashin lafiya shekara na guda a kwance, aka gaya mun tana da cikin. Kuma tun daga nan ban ƙara ganin ta ba sai dai aka ce mun ta haihu.
Za mu so mu ji sunanki.
Sunana Fatima daga NDC.
To yanzu ga ki tare da mijinki, baki ji kun ba an ce yayi soyayya da wata kuma ana cewa ta haihu kamar yaron shi ne kuma ba tare da aure ba?
Gaskiya ban ji daɗi ba da aka ce an ɗauki ciki an bashi a matsayin wai shi ya mata.
To tun farko ya kika ji labarin yadda yake tarewa da ita da kuma yadda kika samu labarin yana soyayya da wata?
Ni kishin nan da ake cewa, ni na fi son ma ya fito ya gaya min gaskiya da in ji labari a can wani titi a wani waje. Kuma sa'an nan tun da na ji labarin yarinyar yadda take, shi ya ma fara zuwa ya gaya min a farkon soyayyansu, daga baya kuma ya zo yake gaya min ai cewa suna tare da yarinyar nan. Kwatsam rana ɗaya kawai sai na ji labarin wai cewa akwai wasu samarinta biyu da suke bibiyanta a cikin waya, wai suna wai ɗaya yana ce mata wai yaushe zaki zo gidanmu, ɗaya kuma yana cewa ki zo ɗakin matana, wai bata nan ta tafi wanka. To wa'innan abubuwa biyun da na ji shine na zo na same shi na ce to ka ma ji labarin yarinyar nan fa ba mai kamun kai ba ne, idan zaka daina ka daina. Kuma inda na ji labarin nan suna da alaka da gidan da take aiki yarinyar nan. Aka na gaya mishi wannan abin, tun daga lokacin ya rabu da ita shikenan kuma. To bayan abin ya faru, wai ana cikin tafiya ashe sun ma rabu, kawai rana ɗaya wai sai muka ji labarin an kira shi a asibiti. Ita wannan matan da ta zo take bani labarin cewa ai yarinyar nan ba ta ji, ita ce tana jinya mijinta a asibiti, wai aka ce wai su kira shi su tuhume shi akan cewa wai yarinyar nan fa tana da ciki.
To shine shi kuma da aka kira shi ya gaya musu, ya ce shi wallahi tallahi bai sani ba, in ma ba su yarda ba su ɗauko Ƙur'ani zai rantse kuma ya dafa. An gama wannan maganan kuma duk cikin samarinta an rasa wanda za a kira wai sai shi kaɗai. Alhalin a tara mazaje da yawa samarin nata a kira kowa da kowa, to ba a kira su an tambaye su ba sai shi kaɗai. Kuma abin da ya ƙara min baƙin ciki, bayan abin ya faru sai suka ɗauke shi wai rana ɗaya sai suka zo da 'yan sanda. Daman tun da abin ya faru an yi sati 2 da yin abin, sai ita matan da ta ɗauki yarinyar ta kai ta asibiti a je a yi awon cikin, sai ita ce wai ta kira malamin shi a waya, wai ana buƙata, wai idan dai har ba su ɗauki wannan abin da muhimmanci ba za su je su kai ma hukuma. Sai malamin ya ce a'a, ku yi haƙuri don Allah, ba sai an kai ma hukuma ba, a dai bi abin a hankula. Na kira malami na, suka je suka yi magana da shi. Da suka je suka yi magana da shi sai aka ce a ai abin na gida ne, a bar shi kawai a bi shi a hankula. To bayan an gama cewa a bi shi a hankula, rana ɗaya wai kawai sai ga yarinya shekaran jiya Alhamis kenan bayan magariba sai suka tawo. Kawai na ji an bubbuga min ɗaki na ce su wane? Take ce min wai ai 'yan sanda ne daga Rigacikun suka zo, kuma daga gidan Malam Siraju. Kawai ba a tsaya an tambaye shi ba, an tuhume shi ya aka yi, ya aka yi, an tsaya an yi bincike, tunda ai an bar magana akan cewa idan ta haihu za a je a yi gwajin jini ne. To a maimakon a je a yi gwajin jini sai kuma aka haɗa da hukuma, aka tafi da su wajen hukuma. To shine da suka je wajen hukuma, shi kuma da aka ɗauke shi aka shi kawai sai suka fara dukan shi, a maimakon su tsaya su bincike shi ko kuma su ga menene dalilin kawo shi da sauran abubuwa, har dai ya fita hayyacin shi. Bayan ya dawo suka tambaye shi, ashe tun ma da ya fita hayyacin nashi ne yake ta ce musu eh shi ne, shi ne. Daga baya kuma ya dawo.
Jama'a masu bibiyan mu, kun dai ji tsawon labarin nan. Mu abin da muke magana akai, wai ba mu ce wai Hayatu shi yake da yaro ko ba yaro ba. Abin da muke magana akai, shi jami'in tsaron ɗan sanda nashi bincike ne, bai da damar cewa ga mai ɗa ko mara ɗa. Yanzu an ci gaba, ya kamata a ce a je a yi gwaji, ba a je an yi gwaji ba, kuma an ce shi Hayatun nan ya je ya ɗauki nauyin wannan yarinya da aka haifa. Wannan bawan Allah shi haɗa mu da waɗannan bayan Allah wanda suke ganin kamar an musu abin da bai dace ba. Menene sunanka?
To, ni sunana Abubakar Aliyu, wanda aka fi sani da Abu Zar'in. To, wannan dai babban abin da ya kawo mu wannan gida kuma saboda mu neman ma wa'annan bayan Allah a haƙƙinsu da kuma zarafi da aka ci mashi wannan bawan Allah. Alal aƙalli a tabbatar ya yi ko bai yi ba, mu ba muna kare shi ba, ni ba ina kare shi ba ne, amma ina so lallai a tabbatar ya yi ko bai yi ba. In bai yi ba, ba shi da laifi a ciki, to a wanke shi na farko kenan, saboda magidanci ne, yana da yara, ga iyalinsa. So kuma duk wanda aka ce wannan abu ya shafe shi kuma magidanci ne, an san cewa rayuwar iyalinsa yana cikin barazana. Sannan abu na biyu kuma shine wannan zarafi nashi da aka ci, menene dalilin da ya sa har wannan hukuma ta 'yan sanda suka kai ga yi masa irin waɗannan abubuwa? Saboda na san cewa 'yan sandanmu na Najeriya wato hukuma ce wanda sun san aikinsu kuma sun san abin da suke, muna yaba musu, mun san ƙoƙarinsu. To amma wannan kuma mun ga an samu wani canji da yanayin da ba haka aka saba gani ba. Wannan ya sa muka ce to lalle za mu zo mu kawo kukanmu zuwa nan. Mun san cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yin sanadiyan wani a samu dalilin da zai ainihin tallafa ya kuma taimaka a ga cewa shi wannan bawan Allah sun samu wani dare ɗaya sun yi bacci hankalinsa a kwance, an raba su da shi wannan alaƙaƙai da yake damun su. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu baki ɗaya.
Masu bibiyan mu, kamar yadda shi malam ya ƙara bayani, ba wai mun ce muna kare Hayatu ba ne. Yanzu an ci gaba, a yi bincike a ba mai gaskiya mai gaskiya shi, amma ba a yi bincike ba, ba a je asibiti ba, ba a yi komi ba, kun tilasta mutum ya karɓi abin da yake ikirari ba nashi ba ne. To idan an yi kai wannan binciken, insha Allah mu za mu yarda. Amma insha Allah masu bibiyan mu, kamar yadda na faɗa, ku ci gaba da bibiyo mu, za ku ji maganar yaron, za ku ji maganar jami'an tsaron 'yan sanda, kuma za ku ji hukumomin da za su shiga. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.